Azzakarinka ya daina samun matsala idan har ka kiyaye wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai rayawa, mai kashewa. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake cewa likulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Da wannan shine karanka na farko da ka shigo cikin wannan channel ɗin namu mai albarka ta Mika San TV, kar ka manta ka danna subscribing, kai liking, kai sharing, kai comment. Kamar yadda batuna ya gabata, na ce idan har ka kiyaye abubuwan da zan faɗa, azzakarinka ya daina samun matsala. To, da farko dai mutane su sani matsala azzakari ba ciwo bane a karan kanshi, alama ne na wasu cututtuka. Zan fara da matasa. Matasa. So kafin in gangaro zuwa ga wanda shekarunsu ya yi gaba, insha Allah. Shi matashi, abu na farko mutum ya sani, ya kiyaye kallon fina-finan batsa, ya kiyaye yin istimna'i. Abin da ya sa na haɗa wayannan biyun a farko shine da istimna'i da yin aikata da kallon fim ɗin batsa, ko ka yi istimna'in bin nafs, kai wasa da gabanka, ko iya kallo kawai kai, duka suna da illa. Domin mu fara da kallon, idan iya kallo kai, ka kalla BF, so kwakwalwanka za ta, akwai emotions ɗin da za su taso da kwakwalwanka, wanda maniyin zai taho yana so ya fita, to hakan sai ya daskaran maka da shi a cikin maranka. So wannan zai bayu ga duk sanda ya samu wata ƙofa wacce yake so ya fita, wacce zai fita, sai ya fita. Domin abin da yake faruwa, kamar mutum yana jin fitsari ne, fitsari ya matse shi, ya matse shi, sai ya ƙi. Me zai faru? Kawai fitsarin da kanshi zai nemi ma kanshi hanya. So haka wancan maniyin da ya taru a maranka, duk sanda ya samu hanya zai fito. Amma lokuta biyu da ya fi samun hanya shine lokacin da mutum ya je yin bayan gida ko lokacin da zai yi fitsari. Sai ga mutum da zaran ya je yin bayan gida, sai farin ruwan nan ya fito, ko ga mutum da zaran ya je yin fitsari, sai farin ruwan nan ya fito. So a kiyaye. So haka mai istimna'i shi ma, sakamakon akwai ragowar maniyin da yake da zama, so shi ma sai ya kasance yana ganin haka, zai iya ganin haka. Yana ɗaya daga cikin illoli, domin shi istimna'in bin nafsi mun ambace shi da videos daban, mutum zai iya komawa zuwa gare shi ya kalla. So na biyu, hanya na biyu idan baka so azzakarinka ya mutu a matsayinka na matashi shine ka samu ka yi aure. So hanya na uku shi kuma, wanda idan mutum bai samu ya yi aure ba, sai ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu a kai, wanda shine mutum ya kasance yana yin azumi. Azumi, yanzu wani zai ce, "Kai, Ramadan ɗin ma da ya muke yin shi?" So this is the solution dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. So hanya na uku shine ya kasance idan ka je taɗi a matsayinka na saurayi, ka je wurin budurwanka, kar ka ce sai ka taɓa jikinta. Da farko ya saba ma shari'ar Musulunci, na biyu kuma zai haifar maka da motsuwan sha'awa, wanda hakan sai ya ringa sa maka, ya tara maka mataccen mani nan, ka ji maranka tana ciwo, like ka gane su, sai ka kiyaye. To su kuma ga masu aure, sorry, barin danganta wannan na matasan. Hanya na huɗu, matasa su sani cewa duk inda za su yi fitsari a public place, akwai yiwuwar ana iya ɗaukan cututtuka na infection, wanda bincike na zamani ya tabbatar da infection. So shi wannan infection ɗin da za ka iya ɗauka, shi ma ko da ba ka yi wancan abubuwan, sai ka ga kana fama da ciwon mara, gabanka yana kankancewa da sauransu. So ka kiyaye, duk inda za ka yi fitsari ka kiyaye. Idan kuma bayin gida ne, shi ma idan an wanke shi da ruwa, to in so samu ne, idan ana so a ringa rabuwa da wayancan abubuwan, sai a samu gishiri, a samu gishiri kamar rabin loka, a sa shi a bokiti roba, bokitin fenti babban nan, that's 25 liters I think. So sai a sa shi, a dafa shi, sai a wanke bayin da shi. Idan aka wanke bayin da shi, Insha Allah duk wani abu zai mutu. So zan gangara kai tsaye zuwa ga wanda su kuma ba matasa ba, ma'ana wanda suke da aure. Idan kana da aure, in dai kana da aure, kana so kar azzakarin ka ya ringa samun matsala, to ka kiyaye wannan. Na farko, idan baka zama kusa da matanka, ma'ana kai ma'aikaci ne ko kai ɗan cirani ne, so ya kasance idan baka kusa da matanka, ka san irin abincin da zaka dinga ci, ka san irin abincin da zaka ringa ci, domin idan kana yawan cin abu na masu tada sha'awa kamar madara, kamar naman kaza, so hakan zai iya ringa tayar maka da sha'awa, kuma matanka ba ta kusa. Wannan haka sai ya haifar maka da illolin da ya haifar ma da mara aure, kamar ciwon mara da fitan farin ruwan da sauransu. So haka kuma matasa, na manta ban ce muku bidiyo da na fara yi na farko, ban ce muku ku kiyaye abinci ba. So kuma ku kiyaye abinci gaskiya da kyau, ko na faɗa na manta. So hanya na biyu kuma shine, based on abin da nake ji, sai mutum yana da mata, ba wurin yake zama ba, ita tana wani gari, shi yana wani gari daban, sai ya kasance suna yin video call. A video call ɗin nan kuma za ta nuna mai tsiraicinta da komai da komai. So hakan sai tayar mai da sha'awa, hakan shi ma sai ya haifar mai da ainihin matsala a marasa. Yes, Musulunci bai hana ga tsiraicin matanka ba, amma from our own view, idan ba kwa kusa, ka yi haƙuri. So hanya na uku kuma, idan shekaru sun fara yawa, musamman mutum ya kai shekara 40, so shi kuma ana so ya kiyaye tsarin abincinsa, saboda akwai wasu cututtuka da suke ƙoƙarin su fizge shi a daidai wannan lokacin, kamar ciwon siga, kamar hawan jini. So idan ka bari ka samu da wayannan cututtukan, yana kaiwa stage ɗin da za ka yi ta fama da matsaloli na mazakuta, ƙanƙancewa da sauransu, wanda kuma ba za ka taɓa samun abin da kake nema ba har sai ka sha magunguna masu kyau na matsalan ciwon sigan ko na matsalan hawan jinin. So wannan shine a taƙaice abin da nake so in ce. Yes, so yawa ga wani abu ya zo mu. So sannan kuma a lura da wurin da ake yin kwanciya, lokacin da ake yin kwanciya. Akwai bidiyo wanda muka yi wanda na mai suna da lokuta 14 da babu daɗin jima'i. So mutum shi ma ya je kalli wannan, domin idan kana yin shi a irin wannan times ne, shi ma hakan yana affecting ɗin lafiyar azzakarinka. Sannan kuma akwai yanayin yin jima'i shi ma da yake cutar da azzakarin ɗa namiji. The best way, fiɗirar da Allah ya halicci mutum shine kasance mace tana ƙasa, namiji shi kuma ya zo mata a sama. So inda irin wannan ne, insha Allah baya ba da matsala a gaba, amma duk sauran ways ɗin da ka sani yawanci suna kawo cutarwa, yawanci suna kawo cutarwa. Kar ku manta kuna tare da ni, Alhakim Mikael Hassan. Ga duk mai buƙatar magani wanda muka haɗa, zai iya neman mu kai tsaye, ko mai buƙatar shawarwari, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na gode.